صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana juma'a ta farko a cikin watan Safar na wannan shekara ta 1446 hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kare mu da masifu da ke cikin wannan yini. Ya bayan Allah masu girma, a satin da ya gabata mun je huɗuba game da wato matsayin aiki a gwamnati, ma'aikaci a gwamnati. Yau kuma insha Allah za mu je haƙuƙuwa na ma'aikaci a musulunci, wanda yake aikin gwamnati ko yake ma wani aiki, menene haƙƙinsa da musulunci ya tsara. Malamai sun kawo bayanai da dama a cikin hukukul ijara, wato haƙuƙuwan wanda ka ɗauke shi aiki yana maka aiki, haƙƙinsa da ke wuyanka. Daga ciki na farko shine addinin musulunci ba a ɗaukan aiki sai wanda yake baligi. Ba za ka ɗauki yaro ƙarami aiki, musamman abin da ya shafi aikin ƙarfi. Yaron da bai balaga ba, ba a ɗaukan shi aiki, domin ƙarfinsu bai kai ba a wannan lokaci, ba irin wannan aiki ake so ya yi ba. Ƙarƙashin na ɗaya, lallai ne zama baligi wanda za a ɗauka aiki. Na biyu, ya zama mai cikakken hankali. Ba za ka ɗauki mutumin da hankalinsa ba bai cika ba, ba za ka ɗauke shi aiki ba. Ɗan shaye-shaye, ɗan buge-buge, wanda baya cikin nutsuwa, ba za ka ɗauke shi aiki ba. Abu na uku, ba za ka ɗauki mutumin da yake baya iya rarrabe aikin da ya kamata yi ba. Ka ɗauke shi aiki amma ba zai iya tantance ya rarrabe aikin da ake so ya yi ba. Dole sai mu mayyazi wanda yake mai hankali kuma baligi a musulunci shi ake ba wa aiki. Kuma ko ciniki ma haka. Yanzu a musulunci bai kamata a ɗora ma yarinya ƙarama 'yar shekara 7, 8 a ɗora mata talla ba, yadda idan ka zo ka sayi abu a gurinta ba za ta bambance ka yi cinikin gaskiya ko ka cuce ta, ba za ta sani ba. Ana son mutum zama mai mayyazewa, ya gane cewa an yi masa daidai, ba a cuce shi ba. Abu na biyu, ba a ɗaukar mutum aiki a bisa tilas sai ya amince, sai ya amince. Don da za ka ɗauke shi aiki sai ka tattauna da shi, ga aikin da nake so ka mun, ko shi ya nema, kai kuma sai ka amince. Ina son ka bani aiki, bani da aikin yi, lebura ne ni, ina son ka bani aiki. To babu tilas, sai ka ga dama. Ce to ina da guri kaza, je ka nome ciyawa. Wannan sai ka ga dama, shi ma sai ya ga dama. Ba a tilasta ma wani ya yi ma wani aiki. Sannan kuma shi ke nuna bambanci tsakanin ɗa da bawa.
A lokacin bayi ba bukatan bawa a ce sai ya ga dama zai aiki. Inda bawa ne, duk abin da ka ga dama za ka sa shi, amma ɗa ba za ka sa shi ba sai abin da ya ga dama. Sai na Umar radiyallahu anhu yana ce matasta abattumun nasa wa qad waladatum ummahatum ahrara. Yaushe za ka bautar da mutum ɗan da ba kai ka haife shi ba? Ga mutum 12 rana kuma ka mai da shi bawanka, kuma shi ba bawa ba ne. Wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba, ba ta yarda da wannan ba. Duk mutumin da yake ba ɗanka ba ne, ba kai ka haife shi ba, ba gominka ba ne, ba kai ka haife shi ba, ba bawa ne ka je ka soya da kuɗinka ba, ɗa ne ka gan shi wani ya haife shi lafiyarsa ƙalau, to baka da ikon ka tilasta masa ya maka aiki, sai dai ka yi yarjejeniya da shi, in ya amince sannan ya maka aiki. Abu na uku shine dole a tantance aikin da mutum zai yi. Idan ka ɗauki mutum aiki, to ana son a tantance wannan aikin. Kar ka sa shi aikin da ba shi ne kuka yi alkawari da shi ba. Ana samun wannan da yawa a cikin mutane. Kai ne ka ɗauki mutum a matsayin mai gadi, aikinsa gadi shi ne tsare maka gida, ya lura da waye mai shiga, waye mai fita. Ka ba shi ka'idar irin mutanen da kake so su shiga, ba ya buɗe ƙofa kowa ya shiga ba. Kuka yarjejeniya da shi akan mai gadi ne shi, ka sai tosilar ka ba shi, ka ce ga ɗakin ka, ga sandarka, ko kai mai gadi ne, to baka da ikon ka sa shi wani aiki kuma daban, baka da wani iko daban. In ka sa shi wani aiki daban kuma sai kun yi ciniki. Shi da mai gadi a wanke min motar nan, sai ya ce maka me? To a nawa? A yi sabon ciniki ko? Da ala ga kayan yara nan na makaranta, ga ɗayon za a kawo maka ayon, ka goge su, ka goge masu su. Ana yi ko ba a yi? To ba ku yi lissafin wannan ba, a nawa? Nawa za ka biya shi na guga ɗin? Ai ba guga ka ɗauke shi ba ko? Gadi ka ɗauke shi. Ko kuma ga fulawa nan, ka dinga mata ruwa da safe kullum, ka mata ruwa, zuba mata ruwa. Yanzu ya zama mai gadi kuma gadana kenan ko? To shi kuma a nawa? Sai an yi yarjejeniya. Malamai suka ce ta yi kai ka dinga ganin cikin lokacinsa ne a yi, tunda cikin lokacinsa ne, to amma ai ba shi ne aikin da ka ɗauke shi ba. Domin za a yi ta yi wa samu bambanci tsakanin wancan aikin ya fi wannan wahala. To ka biya shi akan aikin wahalan gadi, kuma ka zo ka ba shi aikin wankin mota, kaga ta yi ya fi wahala, ka cuce shi. Matasta abatun nasa wa qad waladatum ummahatuhum hararan. Ya zaka bautar da mutum ba kai ka haife shi ba, ba bawa ka soyo shi ba? Sai an yi yarjejeniya. Idan ka ƙara masa aiki, to sai an yi sabon ciniki. Ko direba ne ka ɗauke shi domin ya dinga tuƙa ka, kuma sai ka ce kai mata kuma unguwa, ba ka ce masa direba ne shi na gida zai tuka kowa da kowa ba. Kaga akwai saɓani. Ta yi wanda ka ce masa dinga kai mata unguwa ba zai kai ba. Don akwai wanda ba zai tuka mata ba, akwai wanda ba zai tuka mata ba. Kai ne dai zai tuka ka, kuma sai ka masa rufa-rufa, ka ɗauke shi a matsayin direbarka.
Sai ka ce a kai hajiya unguwa, sai wash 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 wash. A kai yara unguwa, a kai yara cefene. To kaga za ku je banki, za ku je Suleja, za ku je kaza kaza. To ya kamata ya san duk, ka gaya masa, kai direba ne a gidan nan, za ka tuka kowa da kowa, kai direban kowa ne, za a ringa zuwa da kai kasuwa, za ka kai hajiya gidan biki, za ka yi kaza, za ka yi kaza. In ya ga zai iya, sai iya, amma kar ka ɓoye masa sai bayan ka ɗauke shi ka haɗa shi da aiki. Musulunci kenan ko? Kowa ana ba shi haƙƙinsa. Ba kai ka haife shi ba, ba kuma bawa ne ka sayo ba. Saboda haka kar ka bautar da shi sai akan abin da ya yarda. Yan uwa masu girma, sannan kuma a ƙarƙashin wannan, bayan an tantance aiki, to a kuma tabbatar da aikin ya dace da shari'a. A matsayinsa na musulmi, a matsayinka na musulmi, kar ka sa shi aikin da ya saba ma shari'a. Kar ka sa shi aikin da ya saba ma shari'a. Ta yi ko wani baƙo wanda ba musulmi ba ya ce maka yana son zai sha giya, ka ce ina direba, kai shi ya sayo giya. Kar ka masa wannan, ba daidai ba ne. In ka haka, ka cutar da shi. Abu na huɗu shine tsawon lokacin da zai yana aiki. Idan aikin gwamnati ne, za ka samu akwai lokacin farawa, akwai lokacin ƙarewa. Idan aikin gona ne, za ka samu akwai lokacin farawa, akwai lokacin ƙarewa. Idan aikin leburanci ne, akwai lokacin farawa, akwai lokacin ƙarewa. To kowane aiki ana son ya zama an san lokacin da za a fara, an san lokacin da za a ƙare. Ba kawai mutum ya zama yana aiki babu lokaci wanda takamamme wanda ya san zan tashi lokaci kaza, nema in janye wani abu daban ba. Yana da kyau ya sani abin da aka ɗauke shi a kai. Kamfanoni suna yin irin wannan, sai a ba mutum overtime. Za ku tashi ƙarfe 6, sai a ce to akwai oda, ana buƙatan kaya, ku ci gaba da aiki. To sai a rubuta wannan time da aka ƙara, suna ce masa overtime, sai a biya ka. To haka ake yi a musulunci. Ba sai aikin kamfani ba, ko aikin gida ne, ya kamata sa overtime, ya kamata sa overtime. Direba ne ka ɗauka a gidanka, zai ringa tuƙa ka, zai ringa zuwa ƙarfe 7, ya tashi ƙarfe 5, ƙa'ida kenan. To sai wani abu ya riƙe ka a ofis, ba zai dawo da kai gida har ya samu ya tafi ba. Misali, aka shiga masa cikin lokacinsa, to sai ka biya shi wannan lokacin. In dai baka son ka zalunci kowa, sai ka biya shi wannan lokacin. Amma ya kai ka ƙarfe 9, kai kana ofis kana wasu ayyuka, shi kuma yana jiran ka, ƙa'idar sai tashi ƙarfe 6, to sai an biya shi wannan ƙarin awanni da ya yi yana zaune yana jiran ka. Jama'a, musulunci kenan, ba a son kowa idan nema kowa haƙƙi. Kuma za a wato ba a ɗora masa wani aiki da zai masa yawa, kamar masu aikin gida. Yawa za ka samu, musamman mata, aka ɗauko mata 'yar aiki, To ta shiga uku kenan. Ba sa ɗaukanta mutum, suna ɗaukanta ba ta da gata. Za mu zo nan gaba mu ji masu dannewa irin wannan mutane haƙƙinsu, matsayinsu a gurin Allah. A ce wannan yaron gida ne, house boy, wannan 'yar aikin gida ce, house girl. Ka je ga yadda mutane suke maltreating nasu, abin zai baka tausayi, zai baka mamaki. Yarinya ce za ɗauko ƙarama, sa da jibga mata kayan wanki, a ce da sai kin wanke wannan, ko matar gidan ta watso nata, yaran gidan su masa tara su watso, kaza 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 a watso, wannan a watso, ta yi ta yi ta yi fi ƙarfinta, bai isa kuma ta ce za ta huta ba. Ga tsawa ga zagi. Saboda me? Saboda ita Allah ya ta talaka, ko kuma Allah ya ku ‘ya'yan masu akwai. Allah kiyaye. Duk Allah yana gani. In ka bautar da wani akan don baya da gata, Allah na kallon ka. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar ƙin dillanci. Dole a ba mutum aikin da zai iya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ba mutum aiki ya fi ƙarfinsa, ka zauna ka taya shi. Sallallahu alaihi wasallam, ka zauna ka taya shi, ka zauna ka taya shi. Ana lura da abin da zai iya ne, ba za ka lura da kuɗin da kake biyansa ba ne. Abin da zai iya za ka duba ka gani daidai ƙarfinsa. Ka ɗauko yarinya ƙarama wanda ba ta da ƙarfin ƙwanji, kuma ka ba ta aikin babba. An yi adalci a nan? An yi zalunci. Idan kana son babban aiki, ka ɗauko babba mana. In kana son ƙaramin aiki, ka ɗauko ƙarama. Ita ce wanke banɗaki, ita ce share ɗaki, ita ce mopping, ita ce wanke-wanke. Ba hutu, ba hutu. Wannan ba kyau a musulunci. Addinin musulunci addini ne ke koyar da tausayi. Mai tausayi kuma shine babban mutum a gurin Allah. Allah ka ba mu tausayi. Yan uwa masu girma, yadda mai aiki yake, ana so a dinga sama masa lokacin hutu. Ga lokacin da yake hutawa. Makaranta tana ba da hutu, wurin aiki ana ba mutum hutu. Hutunan ya zama wata-wata ne, wata 6 ne, shekara guda ne, a ba mutum hutu. Hatta matar da kake aure, musulunci ya baka ka'idan ka dinga ba ta hutu, tana zuwa ta iyayenta, ta gana da danginta. Malamai suka ce akalla duk bayan wata 6. Amma wata matar sai da shekara 2 ta je ganin gida ba, ko ba a samu. Tana begen iyayenta, tana begen yan uwanta, can an yi rashe-rashe, can an yi same-same, amma duk ta ba ita ba da ta ake yi ba, hankalinta yana can. Amma baka taɓa ta shirin yadda za ta je ta hutu a gaban iyayenta, ta gana da danginta, a yi zumunci ba. Shekara 2 maimakon wata 6. Haka ma'aikacinka ko ina yake maka aiki, gidan gona ne, shine mai kula da kajin gidan gona, a'a, me yake kula da shi, me yake kula da shi, ka dinga sama mishi lokacin hutu. Ɗan adam yana buƙatan hutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jikin ɗan adam yana buƙatan hutu. In aka sama mutum hutu, in ya sake tashi ya dawo, sabon nishaɗi zai ji. Ya je ya yi hutu ya dawo, kai kanka za ka fi jin daɗin aikin nashi. Ya je hutu ya dawo, amma aiki babu hutu. Yanzu wani ya ɗauki mai gadi a gidansa, bai da takamaiman lokacin zuwa hutu, bai da takamaiman lokaci. Sai shekara a nan zai wuni, a nan zai kwana, bai da sukunin zuwa ko'ina.
To ka sai shi kenan, ka biya ko me? Sayan sa kai ka biya, yana da yancinsa. Matasta abattumun nasa wa qad waladatum ummahatuhum hararan, haka sai na Umar ya ce, don me za ku bautar da mutane uwayensu sun haife su ‘ya'ya ba bayi ba, kai kuma ka samu rana tsaka kana bautar da shi, ba daidai ba ne. Kar ka bautar da ɗan kowa, kowa ka ba shi haƙƙinsa, inda kana son ka gama lafiya, kowa ka ba shi haƙƙinsa. Abu na shida shi ne sanin haƙƙinsa. Bayan ka gama nuna masa aiki, ga aikin da za ka yi, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, kaza ma aikinka ne, kaza ma aikinka ne, kaza ma aikinka ne, ka gama nuna masa gaba ɗaya. Yanzu nawa za a biya ka? Sai ku yi ciniki, sai ka nuna masa gaba ɗaya. Ko gyaran takalmi ka ba mu shushe na a musulunci, ka nuna masa, nan za ka ɗinke nan, za ka ɗinke nan, za ka ɗinke nan, za ka ɗinke nan, to nawa ne kuɗinka? Sannan a yi ciniki. Ya ga aiki, sannan a yi ciniki. Musulunci kenan. Karka danne ma kowa haƙinsa. Noma ne a gona, ka nuna masa gaba ɗaya. Mai aikin mason ne, lebura ne a cikin gida, ka nuna masa gaba ɗaya. Kar ka nuna masa rabi, ku yi ciniki, sai daga baka ci, dan Allah an taimaka, dan haka da wannan, dan wannan ma dan wannan, yawa da Allah in ka gama, an shigar da wancan ma, an shigar da wancan, to kai me ka shigar masa? An baka bashi ko sisi ba akan abin da ka ƙara masa nan, zaka biya shi a lahira. Wallahi zaka biya shi a lahira. Matasta abattum nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahrara. Bawanka ne, ɗanka ne, to ka bashi haƙƙinsa. Musulunci ba da wasa yake ba. Ka bashi haƙƙinsa, ka bashi haƙƙinsa. Tela ne, me maka face-face ne, an ɗebo kayan yara, wannan riga ya yage can, wancan wando ya yage, aka tattara masa gaba ɗaya. Sai an gama gaba ɗaya sannan sai a yi ciniki. Amma sai ka samu sun ɗebo wani sun kawo, irin telan nan masu yawo, ya zo ya duba su gaba ɗaya, an yi ciniki, wannan za a sa zip, eh, za a canja zip, wannan za a yi kaza, wannan za a rage tsawon, wannan za a ƙara buɗe faɗin, an tara gaba ɗaya, to nawa ne kuɗinka? Sai bayan ya faɗa tukuna ka shiga, sai a jefo wani kuma ce, an manta da wani wando. To an manta da wani kuɗin ma kenan. Idan an manta da wani wando, an manta da wani kuɗin kenan, shi ma a sake masa lissafi daban. To wannan kuma in an ƙara maka akan wancan, nawa za ka karɓa? Nawa za ka karɓa? Idan baka son ka tashi a lahira da haƙƙin kowa, abin da za ka dinga yi kenan. An gane wannan? Ka san haƙƙin mutum, ka samu ka biya shi, ka sauka lafiya a ranar lahira. Amma ka cuci wancan, ka cuci wancan, ka danne haƙƙin wancan, don bayi da gata, don bayi da baki, don bayin da zai yi. A'a, kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan. Abu na uku na ƙarshe, abu na shida inda ya ila yau, dukkan abin da za ka yi ya zamanto ya san haƙƙinsa. Aikin albashi ne wata-wata, to ya san nawa zai karɓa a wata. Sai kun yi lissafi, ya yarda tukuna. Ko kai ka ce to kaza nake biya a irin wannan aikin, ana mun shi kaza nake biya, in kaga za ka yi sai ka yi. Yau wato wannan haka ake yi, sai ya ji ya amince tukuna. Haka idan kiwo ne, sai an sani, ka sayi dabbobi ka kai daji, ka samu bafulatani ka ce maka kiwo, ko wani mai kiwo a ƙauye, ya kamata a yi lissafi. Inda na ga masu kiwo suke yi, idan ka sai dabba ka kai a kiwata maka, tinkiya ko saniya mai haihuwa, haihuwan farko in ta yi na mai kiwo ne, ko haihuwa na biyu naka ne da ka kawo dabba, haka ake rabawa. Akwai zalunci a nan?
Akwai zalunci? Kun ga ba zalunci. Kowa na jin daɗin kowa. Amma ka ce za ka mutum ƙyashi, to kai ba za ka samu ci gaba ba. Wannan kuma shine abin da ya fi faruwa a kan masu harkan kasuwanci. Ina 'yan kasuwanmu masu shaguna, ka je ka ɗauko yaro ɗan mutane, ka zo ka ajiye shi a kanti, a nan yake kwana, yana tsaron maka dukiya. Kai ka tafi wajen iyalin, ka je ka kwana, da safe ka dawo. Ka ɗauko shi daga ƙauye, bai san nawa ne zai samu ba, bai san menene haƙƙinsa ba. Shekara da shekaru, ayyamun bi ayyamun, ana ko ana tashi ko bai san me haƙƙinsa ba. Haka ake ko ba haka ake ba? An da zaka tambaye takamaiman wannan yaron naka na kanti, wani alƙawari ya koyi da shi ka ɗauko shi, wani yarjejeniya kuka yi da shi da iyayensa? Da dama ba zai baka ansa ba. Kawai yana zaman shago ne, shago na ta bunƙasa, yana ta kiwo, kai kuma kana tatsa. In ka ɗan bushe suka gaje ka ƙaro aure, yana gani. In ka ɗan bushe suka ka canja abin hawa, yana gani. An ka ɗan bushe suka gaje ka gina gida, da shi za a je addu'a a buɗe gidan. Ya yi shekara 7 a shago, akwai da shekara 10 a shago, bai san makomarsa ba. Ba taɓa zama da shi an ce ga haƙƙinka ba. Ko ba kwa yi? An ya ga abun ba na Allah da annabi ba ne, to shi ma sai fara sata. Ko kuwa? Sai wannan mutumin na ga an ba na yi ta kaina ba, haka zan ƙare a shago. Akwai mutumin da na sani shekara 20 yana tsaron shago, ba yi yarjejeniya da shi ba. Har mai shagon ya zo ya mutu, ‘ya'yansa suka gada, sun gama makaranta, sun gaji shago, shi kuma tashi a tutar babu. Wannan wani irin zalunci ne wannan? Shi yasa gashi nan ba ma ci gaba. Ibo ga sunan ba musulmai ba ne galibinsu, amma Ibo ba zai ɗauko yaro da ƙauye haka kawai aji a shago ba, sai an yi yarjejeniya. Zai zo da tsare shago shekara 5 ko yana tsaron shago, shi kuma za a sallame shi. Mai gidansa zai buɗe masa wani shago, ya ba shi kaya, a yi lissafi, a yi biki, iyayensa su zo su ga inda ya buɗe shago. Shi ma kuma ya ɗauko wani yaro ya riƙe. Yanzu ga shi sun mamaye kasuwa ai. An ka je Abuja su ne, in ka je Kano su ne, in ka je Zaria su ne, in ka je Sokoto su ne, duk sun cika kasuwanni da shago saboda sun iya tsarin shago. Kai kuma kana nan kullum kana wayo. Ko ba ka muke ba? Sai ko an motsa ka dan ka ce ai Inyamuri sun mamaye mana kasuwa. A to kai ka iya tsarin kasuwa ne? Ka iya tsarin kasuwa ne? A cikin shekara 15 sai Inyamuri ya nuna maka yara biyar ko shida wanda ya koya musu kasuwanci, su ma 'yan kasuwa ne yanzu, da yara ƙarƙashinsu. Amma Bahaushen mutum a shekara 20 ka ce nuna maka yara guda biyu da ya koya musu kasuwanci, ya ba su jari, ba zai nuna maka shi ba. Ba zai nuna maka ba. Inda musulunci yake aiki daban, inda musulmi kuma yake daban. Mu ne musulmai, amma yadda ake da musulunci kuma Inyamurai. Inyamurai. Duk gabaɗansu kiwon jarin suke yi. Kiwon jarin suke yi. Kafin ka ga Ibo ya hau motar naira miliyan 5, to ya san abin da ya taka. Amma malam Bahaushe yana iya karɓo bashi ma a cika a bi shi bashi. Shi ne ga ya hau mota. An fara tashi, ka karye, ga yaro ka ɗauko shi shekara 5, shekara yana shagonka, kai kanka ka karye. Shi me zai samu? Ina za mu je da wannan abu? To wannan musulunci bai da zaluncin nan ba. In ka ɗauko yaro, a tsaya a yi yarjejeniya. Na yi zaman shago, na san abun.
Na yi zaman shaguna ma, na san abin. Akwai ɗan kasuwan da zai ajiye yaro a shago, shi da kansa yana zargin yaro yana masa sata. Na taɓa ganin ɗan kasuwan da ga shaguna ga shaguna, sai zagaya sai ya tafi unguwa, sai zagaya ta can ya shigo cikin shagon wani daga can ɓangaren, yana hango yaronsa a shagonsa ba, wai ko yana satan kuɗi. To ka ba shi haƙƙinsa mana. Eh, ya fi sauƙi. Yanzu in ya muri da yaronsa a shago yana shayin ya yi tafiya, eh, ko ina zai tafi ko kuwa ne, saboda abin a lissafi ake. Amana ce an aje yaro, idan ya ci wannan amanar to ya ja ma kansa asara. Shi kuma na jin tsoron kada shekarun su tafi a banza, ya yi shekara 2, ya yi shekara 3, kada a kama shi da cin amana a kore shi, ya yi asarar shekarunsa. Ko ba haka suke ba? Haka suke yi. Saboda haka dole wannan shine tsari na musulunci. Kar ka yi ƙyashin wani, kai kaɗai kake so ka samu, shi kuma ya zama maka bawa. A'a, ba bawanka ba ne. Matasta abattum mun nasa wa qad waladatum ummahatum ahrara. Kar ka taɓa tunanin zaka bautar da wani, ba kai ka haife shi ba, baka saye shi bawa ba. Kar ka yi tunanin zaka bautar da shi, ba za ka yi ka samu nasara ba, sai dai ka yi ka samu zalunci. Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine cika alƙawari, biya akan lokaci. Idan ka ɗauki ma'aikaci aiki, ba sai ya zo ya yi tawaye ya yi zanga-zanga ba, ka biya shi haƙƙinsa akan ƙa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi: a'tu ajira haqqahu qabla an yajifa araquhu. Ka ba mutum haƙƙinsa na aiki da ka ɗauke shi tun kafin guminsa ya bushe. Leburori ne kuka ɗauka suka muku aiki, to ana gama aiki tun kafin su wanke siminti a jikinsu, tun kafin su wanke ƙasar gona a jikinsu, to kai kana tsaye gefe ɗaya da kuɗinsu. Wani ga kuɗinka, wani ga kuɗinka, ka ba shi kuɗinsa ya soke, sannan ma ya je ya wanka. Haka manzo Allah sama ya ce. Cikakken ba da haƙƙi kenan. Kuɗinsa ya nuna a hannunsa tun kafin guminsa ya bushe, tun kafin ya je ya wanka. Amma ka tara ma'aikata sun maka aiki, sai bayan sun tashi gajiya, yana lissafin zai sayi gari ya kai gida, ka fara lissafin cewa wallahi ku yi haƙuri, zan haɗa muku da aikin gobe. Ba za ka yi wannan ba. In kana son ka haɗa masa da aikin gobe, sai ka gaya masa tun da farko. In ya amince sai a yi haka. Amma kar ka cutar da kowa, kar ka cutar da kowa. Allah ya ba mu ikon sauke haƙƙin junanmu. Allah ka hana mu zaluntar kowa. ‘Yan uwa masu girma, an gama zanga-zanga ko an kusan gamawa ko? To alhamdulillahi, a yanzu kowa ya ji abin da ya dawo kan bayani da malamai suka yi. Abin da malamai suka yi ta bayani a kai daman shine irin wannan, gudun irin wannan. Kuma malaman ma sun ari bakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama suka gaya muku wannan. Manzon Allah ne ya faɗa. Za a yi shugabanni azzalimai wanda su suke da kayan faɗa da komi. Ai ko ni na gaya muku a nan ko? Eh? Su suke da 'yan sanda da soja, su suke gidan yari. Yanzu da suka sa 'yan sanda suka ta harba mutane, suka ta kashe mutane, yanzu me aka yi? Me aka yi? Akwai abin da aka yi? Akwai ɗan sanda ɗaya da aka kama aka sila hukunta shi ne ya kashe mutane? Abin da ake gaya muku kenan. 'Yan sandan nasu ne, sojojin nasu ne. Sojojin bayanin da suka kun ji daɗin bayanin su? Akwai tausayin ku a cikin maganan? Sai ƙara ɗaukan mataki. Za a ɗauki mataki a kanku. Shi shugaban ƙasan bayanin da ya muku akwai tausayi a ciki? Babu tausayi a ciki, sai ƙara ɗaukan mataki. Yanzu na je 'yan Najeriya sun da kuma suna ce a koma addu'a.
Za a yi addu'a na kwana nawa? Na kwana 10 ko? To dama me aka gaya muku? Dama shi ne aka gaya muku ai. Shi ne aka gaya muku. Su sun cire ku a cikin haƙƙin da kuke da shi na ƙasa, ku ne kuke ganin wai kuna da haƙƙi a ciki. Haƙƙinka na kan keken ɗinkinka, haƙƙinka na kan tabarman dankalinka da za ka sa bakin kasuwa, amma wancan suna ganin baka da haƙƙi a ciki. Za ka je kana zanga-zanga, kana neman haƙƙinka, su suna ganin ka takura musu, me ya kawo ka? Waye kai? Da kai da shara duk ɗaya ne. Yanzu mutum nawa aka share? Mutum nawa aka binne a kabari yanzu? Mutum nawa suke asibiti? Waye ɗauki nauyinsu? Ba iyayen nasu ne suka sake ɗaukar nauyinsu ba? Mutum nawa ne a gidan yari? Mutum nawa ne? Kai musulmi idan ba za ka bi abin da manzo Allah ya faɗa ba, sai ka fi kowa shan wahala. Yanzu 'yan Biafra sun ɗaga tutan wata ƙasa, sun ce da tutarsu su ba 'yan Najeriya ba ne, haka ne? An ɗauki mataki a kansu? Eh? Ba ɗauka ba. Suna can suna sha'aninsu. Amma ɗan arewa ɗaga tutan Rasha, an ji an kamo shi, har da telan ma, har da telan, da keken ɗinkin ma aka kawo. 'Yan ƙasashen Yarbawa sun fito sun ce za su yankin ƙasar Yarbawansu, sun ambaci sunan yankinsu, sun ambaci waye, an kama wani a can? Ba kama ba. Amma kai ɗan arewa an zo an kama ka, wai ka ɗaga tutar Rasha, an kamo har telolin, an kai su police station, za a kai su gidan yari. Dama manzon Allah ya gaya maka, kai ba hanya ka bace wannan. Hanya ka ita ce ka yi haƙuri, ka yi addu'a, ka gaya wa Allah. Yanzu dai kun ce za ku koma addu'a ko? An koma addu'a ko? An koma ta malamai? An koma ta manzon Allah? Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya taimake mu. Allah ya kwata mana haƙƙin mu. Allah ya kwata mana haƙƙin mu.